Gefe guda ma dai, wani sabon rikici ya sake bullowa a jam'iyyar nan ta PRP, wanda ake yi wa ikirari da jam'iyyar ceton talakawa, amma a baya. Rahotannin sun ƙara tabbatar mana da cewa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta PRP a halin yanzu suna baiwa shi shugaban jam'iyyar PRP ta ƙasa, Alhaji Falalu Bello, haƙuri ya yi wa Allah, ya yi wa Annabi, ya ja gefe, ya bari a zaɓi shugabanni waɗanda za su tafiyar da jam'iyyar domin kaiwa ga gaci a zaɓe mai zuwa na 2027. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta PRP ma da aka tattauna da su suna zargin cewa shi Falalu Bello, wato shugaban jam'iyyar PRP ta ƙasa, bayan marigayi Abdulkadir Balarabe Musa, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya ba shi shugabancin wannan jam'iyya. Rahotanni sun tabbatar da cewa suna zarginsa cewa ma dai shi ya cefanar da jam'iyyar a shekara ta 2023 wajen uwar jam'iyyar APC ta ƙasa mai mulkin Najeriya. Ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Alkasim Abdulkadir Balarabe Musa, wanda ya fito takarar ɗan majalisar wakilai a shiyar Kaduna ta Arewa a jam'iyyar ta PRP a zaɓen da ya gabata. A wata tattaunawa da aka yi da shi da kafar yada labarai ta FAB, kafar yada labarai mai yada shirye-shiryen ta a yanar gizo, ya koka akan halin da jam'iyyar ta PRP ke ciki, inda ya baiwa shugaban jam'iyyar ta PRP, Alhaji Falalu Bello, haƙurin cewa ya janye saboda ba sa so a raba jam'iyyar ta zama gida biyu. Ya tabbatar da cewa a yanzu haka hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato INEC, ta san da rijistan wannan jam'iyya ta PRP. A matsayinsa na ɗaya daga cikin masu biyayya ga wannan jam'iyya kuma halartaccen ɗan jam'iyya, hasali ma dai mahaifinsa marigayi Abdulkadir Balarabe Musa shine ya jagoranci kafa wannan jam'iyya. Saboda haka ba sa buƙatar su kan angulu da zabuwa a cikin wannan jam'iyya. Saboda haka yake kira a ɗauki matakan gaggawa, musamman ga shi shugaban jam'iyyar ta PRP a halin yanzu, wato Alhaji Falalu Bello, da ya yi wa Allah, yi wa Annabi, ya ja gefe a gudanar da zaɓen shugabanni waɗanda za su tunkari waɗanda za su kai jam'iyyar ga tudun mun tsira a zaɓe mai zuwa na 2027.
Gaskiya ne, ana fuskantar rikici kamar kowane jam'iyya da ka sani yawanci a Najeriya. Yau amma mu wannan rikicin namu abu ne na tsakanin kamar ɗa da uba. Shi Malam Falalu Bello ɗa ne wurin mai gidanmu, dan baban shi abokin mahaifinmu ne. To sai ya zama na cewa da ya bashi wannan jagoranci suka samu bambancin ra'ayi, har abin ya zo ya kai ga kaman ɗan cin mutunci haka shi ya mu mahaifinmu, wanda mu ba mu ji daɗi ba 'yan jam'iyya. Kuma mahaifinmu dai da yake dattijo ne, sai ya ci a zuwa haƙuri, tunda dama bambancin ra'ayi dole ne a samu. A zo haƙuri, aka setting kwamiti a zo a sasanta wannan abu. Malam Falalu Bello ya ƙi sasanta. A yanzu haka ma duk yawancin mutanen baba ne shi duk ƙasar nan Najeriya gaba ɗaya yawanci da an ajiye mu a gefe ne.
Ajiye ku gefen yana da nasaba da saɓani da aka samu tsakanin shi marigayi mahaifinku Malam Balarabe Musa da shi Malam Falalu Bello?
To tana iya yiwuwa, ko kuma tana iya wani abin ne ake so a yi mu ba ma ciki, saboda mu duk abin da za a yi wanda ba kan hanya yake ba, kaga dole za mu fito mu tsaya, mu dage, mu sa rayuwarmu da dukiyarmu da kuma komi namu mu tara wannan abu. To tana iya yiwuwa haka ne, tana iya yiwuwa ba haka ba ne.
Wannan rigimar da ta faru ko kuma wannan ɗan saɓanin da sauransu da ake magana ya raba jam'iyyar biyu?
Ya raba jam'iyyar biyu, dan akwai lokacin da aka nemi a kawo wani Professor Sule Bello, muka yi wannan kuma duka all duka Najeriya muna nan da structure namu, amma muna goyon bayan Malam Falalu Bello kuma muna biyayya ga shi, saboda shine wanda aka sa kuma INEC shine wanda ta sani. So amma dai fatin gaskiya a rabu biyu take, amma dai muna bin shi. So abin da fatan mu dai ya zo a yi aiki tare, ya zo ya jawo mu. Misali zan baka, na yi takara a 2020, 2023, da ne wannan takarar ban ci firamare ba a fatin PRP. Kaga ko dan saboda darajar mahaifi ba mahaifina da kuma daɗewa da muka a jam'iyya, ya kamata a ci an kalli wannan. Kafin nan kuma Malam Falalu Bello ya ce mun kadan takara, kadan takara. To me kawo irin wannan?
shi Malam Falalu Bello baya son kai takarar ne?
Wataƙila shi da kusan su bakwai yana ce mun kadan takara.
Eh, to kai yana cewa kai takara, me yake zuwa ranka?
Na zo kuma ne Eh, to da yake mu kaga masu biyayya ne a jam'iyyar PRP, in ya ce mun kadan takarar sai dai in mai shiru ko in ce mai to.
Rabuwa da jam'iyya ta biyu, kai a wani ɓangare kake kenan?
Ina duka ɓangarorin. Ina ɓangaren Malam Falalu Bello, shine kuma shugabanmu, sannan ina wancan ɓangaren, wancan mutanen mu zan rabu da su ba. Zan baka misali, Dr. Hakim Baba Ahmed ya zo kafin zaɓen 2023, ya aika aka kira ni, muka kira kuma stakeholders akan a zo a shirya a yi wannan tafiya. Muka zo muka kawo mutanen, muka shirya za a yi congresses, zaɓen matakai na jam'iyya. Muka kawo mutanen, mutanen ba su samu shiga ba a duk ƙasar nan kuma.
Yanzu gashi har yanzu mun zo mun fara congress, za a zo national convention, babu mutanen mu a ciki. So kaga wannan ya nuna cewa shi bai so ya tafiya da mu. Shawara na ga shi shine yayi haƙuri, a zo a haɗu a yi wannan tafiya.
Shi Falalu.
Shi Malam Falalu Bello. Mu mun ma mutanen magana, na mutanen magana, kuma shi ma ya sani, kowa ya sani. Har a lokacin ake cewa na yaudari mutanen baba, na yaudari aƙida sauransu, amma ai ba yaudara ba ne. Misali, wannan shine wanda mahaifinmu ya ɗauka ya shugaban jam'iyya Malam Alƙali Bala Musa Mariga ya ɗauka ya bashi shugabanci. Idan mu masu biyayya ne ga shi Malam Alƙali Bala Musa shugaban, ai sai mu bi wanda aka ba mu shugabanci, mun bi shi, kuma shine wanda INEC ta sani. So ni ina tare da shi, wa'ancan mutane kuma ban yadda so muna tare da su.
Magana da ake na cewa shi ko zargin da ake cewa Malam Falalu Bello, shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa, ya yi watsi da mutanen shi marigayi Malam Balarabe Musa, mahaifinku kenan. Za mu cewa gaske ne kenan?
Da gaske ne.
Eh, wace hujja zaka ba mu?
Hujjan da zan ba da shine, kaga a cikin duka shugabannin jam'iyya babu mutanenmu. Da aka zo Babu mutanen a cikin shugabancin jam'iyya, tun daga ward, local government, state da kuma national, a jiha da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Me kake nufi babu mutanen?
Babu mutanen mu a cikin, mutanen su ne kawai. Kuma mutanen nan nasu kusan sababbi ne. Do mu kowa mutane ne a wurin mu, dan aqidar PRP ta farko shine dan adam ya fi komai muhimmanci, ya fi kuɗi ko wani abu mai kama da kuɗi. So mu mutum mutum ne a wurin mu, babu wani abu nan. So mu muna biyayya, amma babu mutanen mu a ciki. Sannan idan aka zo maganan kaman takara, za ka ga cewa ana samun balagurbi. Misali, kaga kaman 2019 babu ɗan takarar shugaban ƙasa, sai dai muka dinga jin wasu maganganu wanda ba a nan kamar misali kamata mu faɗe su ba. A jihar Kaduna, sati 2 sauran zaɓe aka kulle ofishin jiha na PRP. Sati 2 fa zuwa sauran zaɓe ba aka kulle ba. Haka a muka yi zaɓe, babu tag na agent, babu komi, haka muka shiga muka yi wannan zaɓe. To kaga kila ko wani abu can da suka kulla saboda ita jam'iyyan a samu ta na kasu. Sannan ga misalin takara na, ina da alfarma misali a PRP, wanda duk abin da na nema, misali kamar ƙaramin abu, ba babban abu kamar shugabancin ƙasa ba ko kuma wani abu ba, haka daidai gurguru ne abin ya kamata a ce an kalli wannan, an kalli ko mutunci ko wani abu, duk da jam'iyya na kowa ne. Yawwa, to kuma wa'annan jam'iyyan muna da mutane kuma mun daɗe a cikinta. Ni tun 1992 nake membership na PRP, amma an zo primaries ƙuri'a 5 na samu. Kuma wa'annan mutanen sun san na san su, mu muka sa su a EXCO na local government da wards.
Me ka zargi ya kawo haka?
Abu ne zargi shine tana iya yiwuwa su jiha da local government an musu magana ne kanan tsaya takara, saboda ai shugaban jam'iyya ya yi ta jin kunni na kanan tsaya takara. Me hujjan shi na kanin takara? Ni ba dan kasa ba ne, dan jam'iyya ne ni, ina da right ɗin da zan tsaya takara. Kuma muna da aƙidoji da principle da kuma plan namu na PRP wanda idan mun zo shi za mu yi.
Kuma baka ganin kila yana maka wani tanadi ne na cewa ka nemi takara a lokacin da ya dace kila?
Babu wani tanadi da yake mu, because ba ni za ka kalla ba. Mutanen mu da Dr. Hakim Baba Ahmed ya zo ya ce mu zo mu shirya, maka shirya. Da aka zo aka congress a wannan shekarar, babu mutanen mu a ciki, mutanen mu an yi watsi da su kuma.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PRP a Najeriya kenan, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon gwamnan jihar Kaduna, marigayi Abdulkadir Balarabe Musa, Allah shi gafarta masa, mai suna Honorable Alkasim Abdulkadir Balarabe Musa, a wata tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta PAP, wato Political Advantage Platform, ta yi da shi, kafar yaɗa labarai mai yada shirye-shiryen ta a shafukan sada zumunta, a yayin da yake kokawa akan halin da jam'iyyar ta PRP ke ciki, inda ya buƙaci ganin shugaban jam'iyyar PRP na yanzu, Alhaji Falalu Bello, ya janye, ya bari a gudanar da shugaban, ya bari a gudanar da zaɓe domin samun shugabanni waɗanda za su kai jam'iyyar ga tudun mun tsira a zaɓe mai zuwa na 2027. Daga batun turka-turka a cikin babban jam'iyyar adawa ta PRP a Najeriya, jam'iyyar ceton talakawa kamar yadda ake mata lakabi a baya, za mu je batun matsalar rashin tsaro da ya dabi al'ummar arewacin Najeriya.